Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A yau da shirin namu zai kawo muku wato yadda ake solve mathematics, kowane kalan topic ne, kowane kalan subject ne, sannan kuma a kowane kalan littafi. In dai mathematics ne maka wahalan solvawa, to da hanyar wannan website ne da zan faɗa, in Allah da zai sauƙaƙa wa mutane wajen da za su iya solve wannan matsalan da yake damun su, abin da suka kasa. Za ka samu ko da an baka irin assignment ne ko wani abu wanda baka gane ba, to ko da zaran ka shiga ka rubuta musu tambayan, za su solve maka shi, su baka shi a yadda kake so, yadda kuma za su maka shi step by step, yadda kai ma in Allah da za ka karanta ka fahimta, ba wai kamar satan amsa yake ba. To ko ku biyo ni cikin wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe don ganin yadda wannan abu yake. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, na roƙo da ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa, yadda wannan za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Na gode, mu fara wannan bidiyo. Da farko dai zaka shiga cikin browser naka wanda kake amfani da shi, ko da Opera ne ko kuma Chrome ko Google ko ma menene, kowane kalan browser kake amfani da shi, da shi zaka yi. To ni yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba zan yi amfani ne da Opera Mini, wato Opera da shi zan yi amfani. Yanzu misali idan na shiga kamar haka, gashi na shiga ciki, kawai abin da zan yi na farko zan rubuta www sai na saka mathway.com  com. Gashi nan .com. Kamar yadda kuke gani, in na hakan nan ko to zan shiga kamar haka. Na manta ma akwai in ban saka y ba, bari mu gani ko za su gyara mun ko kuma kawai na je na gyara. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mathway.com. To ko yanzu inda na shiga hakan nan za ku ga ya buɗe. Gashi nan yana searching. Za mu ɗan jira ya gama searching. Yawa, to gashi nan ya zo nan wajen ya rubuto mu wannan abu. Kawai gashi nan nan wajen da suka saka "enter your problem". To kawai misali yanzu idan na shiga haka, duk abin da ya bani matsala, wato kamar yadda suka ce "enter problem", zan shiga. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan algebra, wanda a duniya kowa san cewa algebra nan wato best method of solving mathematics ne har kowanne. To yanzu ni misali gashi nan na ɗauko textbook ɗina na New General Mathematics. To za ka iya ɗaukar kuma wani kalan textbook kuke yi, za ka yi amfani da shi. Yanzu na buɗe wani subject wanda ake kiran shi sort, wato sort, wato wannan subject ɗin da na san mutane da yawa, musamman wanda suka ɗanyi secondary school, sun san shi, wanda suka gama ko wanda suke kan yi sun san wannan topic ɗin sun yi, amma dai mutum bai sani ba, Allah ya da idan lokaci ya zo zai shige shi. Wato yanzu zan shiga wani example ne wanda ga example ɗin inda yake a nan wajen. Zan gwada rubuta wani tambaya kamar a example ɗin wani saboda mu ga yanayin yadda za su yi solve mana shi. Yanzu abin da zan yi, kawai zan zo nan, gashi inda na yake nan, zan nuna bracket haka, open bracket, zan saka 3 root 5 kamar yadda kuke gani. To ga wannan abun, wannan ɗin haka, sai na danna shi kamar haka. Kamar yanzu gashi na danna, sai na zo nan na saka plus plus 2. To sai na kulle bracket ɗina kamar yadda kuke gani, gashi nan. To sai na ƙara buɗe wannan bracket again, sai na saka root 5 kamar yadda kuke gani dai, gashi nan root 5. To sai na ƙara danna nan wajen, sai na danna plus. Wato amfani danna wancan dai, kamar yadda kuke gani, wannan waje yana nan saboda kamar idan baka yi ba za su iya saka maka duka under wannan root ɗin. To shi sauran ba a root take ba. Sai na danna plus root 3, close bracket. To iya tambayan kenan, na ɗan ɗauko wannan ne mai sauƙi yadda abin zai kasance a yadda yake. To kawai yanzu wannan sai na danna shi kamar haka. Yanzu danna, gashi nan, yawa, gashi nan sun solve mun. Amma yanzu wannan za ku ga kawai direct suka ba da amsan kamar yadda kuke gani. Ga amsan nan ko a Facebook ɗin gashi nan da na duba, hakan ne inda suka bayar wannan ɗin nan, gashi nan 21 plus 11 root 5. Wato wannan shine amsan da suka bayar. To yanzu wannan kuma gashi nan a nan suka ce a decimal point, wato ga abin da ya ba su nan a decimal point idan ka haɗa shi. To wannan shine ya amsa. Idan kana so ka ga wannan abu inda suka yi step by step, gashi nan inda suka ce "Tap here to view, tap to view steps".
Wato idan kana so ga step by step, kawai za ka shiga kamar haka. To yanzu dole wannan wajen sai ka creating account wanda za ka ringa yin amfani da shi, ko kuma ka shiga da Facebook. To bari na gwada shiga da ta Facebook ɗina saboda mu ga yadda step step ɗin yake. Gashi na kamar yadda kuka gani yana yin searching. Bari kawai na shiga address, email address misali. Gashi nan da wannan email ɗin zan yi amfani. Yanzu suka ce na creating password. Yanzu bari na gwada yin creating password mu gani, saboda dai abun ya zama na yadda za a gane. Yawwa, gashi nan zan shiga captcha. To yanzu suka ce na zaɓi inda na ga traffic light. Misali zan tattaɓa su kamar haka. Gashi nan misali kamar yadda na taɓa sun fahimci I am not a robot. To yanzu gashi nan na shiga. Na ce wai password ɗin da suka bai yi musu ba. Bari na gwada shiga haka. Yawwa, gashi nan kamar yadda yanzu na shiga. Bari mu gani ko Allah zai sa yanzu su karɓa. Gashi nan sun ce na zaɓa image ɗin da na ga. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani. Duk da haka ba su karɓi wannan ba. Kada bidiyon ya yi tsayi. Idan ka creating strong password, kawai za ka shige shi ne kamar yadda kuke gani. Idan ka shiga nan wajen ka gama zaɓen duk abubuwan da kake so, to insha Allah za su buɗe maka shi step by step, saboda kan na ƙara ɗaukan wani question ɗin na gwada sakawa tambayan yawa. Amma dai wannan kamar yadda kuke gani, wannan final stage ɗin suka ɗauko sai suka kawai faɗa amsan. To idan kana so ka kalli step by step ɗin, to sai kawai ka shiga wannan. Idan kuma amsan kake so kawai, to gashi nan nan wajen sun bayar, gashi kamar yadda kuke gani. To kwata-kwata a nan wajen zan tsaya. Sannan muna so idan wannan bidiyo ya burge ku, ku mana subscribing, ku mana liking. Wanda ya riga ya subscribing sai ya mana like, saboda mu ji daɗi mu ci gaba da kawo muku ƴan bidiyoyi masu daɗi masu ƙayatarwa. Muna godiya, sai mun ƙara haɗuwa a wani bidiyo.